نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaka da ke cikin Bauchi a jihar Bauchi. Wannan yau muna 4 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan a wannan majalisi da muke tafsiri kuma muna nan cikin
الرجيم. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi jihadi domin Allah iya iyawar ku. Wajtabakum shine wanda ya zaɓe ku, wa ma ja'ala alaykum fi dini min haraj, sai ya muku wani kunci a addini ba. Millata abikum Ibrahim, ku kankame addinin mahaifinku Ibrahim, kankame addinin babanku Ibrahim. Huwa sammakum muslimin min qabl, shi ne musulmi. Wa fi hada, cikin wannan alqur'ani, liyakuna rasul alaykum shahida, dan annabi manzo ya zama mai shaida gare ku, wa takunu shuhada ala nas, ko kuma ku zama masu shaida. Aqimu salata wa atu zakat, ku tsayar da sallah kuma ku bayar da zakka, wa atasimu billahi, ku karkame addinin Allah. Huwa maulakum, shine majibincin. Fa ni'mal maula, to ma dalla da majibinci, wa ni'mal nasir, kuma ma dalla da mataimaki. Wannan ayar mun fara tafsirin ta ajiya inda muka tsaya kan faɗar Allah subhanahu wa ta'ala wa ma ja'ala alaikum fi din, Allah bai sanya muku kunci ko wani kunci a cikin addini ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya shaidanta cewa ya zaɓi wannan al'umma. Ke huwa ta ne zaɓi. Sai ya al'ummar da Allah subhanahu wa ta'ala zai goma shi a ƙarshe, annabin da babu kamar sa, ya yi mata tagomashi da Alƙur'ani, littafin da babu kamar sa, ya sanya ta al'umma ce tsakatsaki, wato wacce take riƙe kowane abu ba tare da sakaci ba, ba kuma tare da zarmiya ba. Kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Allah ya sanya wannan al'umma ta zama ita ce fiyayyar al'umma, mafi alkhairin kowace al'umma da aka taɓa yi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa antum tufuna 70 ummatan antum khairuha, antum tufuna 70 ummatan yawm al-qiyamati antum khairuha wa akramuha ala Allah. Ku ne cikon al'ummu guda 70 ranar gobe kiyama, ku ne na ƙarshe, amma kuma ku ne mafi alkhairi, mafi karamci a wurin Allah. Haka nan Allah subhanahu wataala ya wa wani al'umma zaɓi, ya zaɓe ta, ko kuma ya zaɓi al'umma, wato ya zaɓi muminai daga cikin wannan al'umma, ko ya zaɓi al'umma daga cikin duka al'ummu da aka yi, ko ya zaɓi muminai daga cikin wannan al'umma, da ainihin fifita su da imani, da fifita su da karɓar shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala da aiki da shari'arsa. Wanda ba kowa ne ya samu wannan tagomashi ba, ba kowa ne ya samu irin wannan garaɓasa ko wannan dama ba, sai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu ni'imar imani a zuciyarsu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara gaya musu irin falalar da ya musu da wannan addini, da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan addini addini ne da ya dace da kowane ɗan adam a kowane zamani, a kowane wuri, a kowane lokaci, a cikin kowane yanayi. Ma ja'ala alaikum fi ad-din min haraj. Allah bai sanya muku wani kunci. Allah ya ƙarfafi wannan kore kunci da min wacce take bince mu'akkida. Ma ja'ala alaikum fi ad-din min haraj na kira ce wacce masbuqa bi min, ta nuna maka cewa kowane irin kunci da kai za ka yi tunanin akwai shi a addini, to babu shi. Saboda haka babu tsanani, babu matsuwa, babu kunci, babu takuruwa a musulunci. Allah ya sauƙaƙa musulunci, ya sanya shi addini ne mafi sauƙi. Ba taɓa samun wani addini ba tun kafuwar duniya da ya kai sauƙin addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin sauƙi gare ku ba tsanani ba. Wato sauƙi a wurin a sauƙi a cikin wannan al'umma irada ce ta Ubangiji. Nufi ne na Ubangiji, shi ne abin da Allah ya yi nufi. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allah yana so ya sassauta muku ne. Wa ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj. Allah baya nufin ya sa muku kunci a addini. Saboda haka duk wani kunci da wani zai ji a cikin addinin musulunci, to ba a musulunci ne ba. Wani hukunci ne na zuciyarsa, amma ba wai shi addinin ba. Idan Allah subhanahu wata'ala ya so batar da bawa saboda wani dalili da ya cancanci ya batar da shi, sai sanya masa kunci a zuciyarsa. ومن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. Allah ce duk wanda Allah ya yi nufin ya shiryar da shi sai ya yalwata zuciyarsa, ya yalwata kirjinsa da musulunci. Sai ya ga kowane umarni da Allah subhanahu wa ta'ala zai bayar a musulunci babu kunci, zai ga yalwarsa. Amma wanda Allah ya nufin batar da shi ya ja'al sadrahu dayiqan, ya Allah ya sanya kirjinsa ya zama a takure, wato a kuntace, harajan yana takure, ka annaba ya sa'adu fi sama, kamar yana hawa sama da kyar. Wanda yake ƙara yin nuna ƙawa cikin sararin samaniya, to yana ƙara samun ƙarancin oxygen da zai shaƙa. Saboda haka ƙirjinsa zai takuru, zai takuru, zai shiga cikin kunci. Duk wanda kaga yana jin kunci, yana jin takuruwa da wani umarni na addinin musulunci, to wannan daga kansa ne, ba daga musuluncin ba ne, wannan daga zuciyarsa ne. Saboda haka daga cikin ɗabi'ar wannan addini shine al-yusr, shine sauƙi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna hadha ad-din yusrun wa lan yushadda hadha ad-din ahad illa ghalaba. Addinin nan addini ne mai sauƙi. Duk wanda ya ce zai rukuma da wannan addinin, sai addini ya fi ƙarfinsa. Babu wani abin da za ka iya yi ka rinjaye addini, sai dai addini ya rinjaye ka. Shi yasa yake cewa khudhu min al-a'mali ma tutiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Ku ɗauki ayyukan ibada wanda za ku iya yi, Allah ba zai ƙosa ba sai dai ku ƙosa.
Allah baya kosawa sai dai bawan sai ya kosa. Wannan ita ce tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sahabbansa a kai, sannan ya ɗora al'ummarsa gaba ɗaya a kanta, da cewa su nemi sauƙi a cikin dukkan al'amari, da su nemi tsanani. Nabi ya tura masu da'awa, masu karantarwa, yakan ce da su: yassiru wala tu'assiru, wa bashiru wala tunaffiru. Yassiru wala tu'assiru, sassauta, kar ku tsananta, sannan ku yi wa mutane albishir, kada ku riƙa korar su, sai abin da kori jama'a. Wata ruwaya annabi yana cewa: inna ma bu'ithtum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin. An aiko ku ne ku zanto masu sauƙaƙawa ba masu tsanantawa ba. Wasu daga cikin malamai suka ce muradin Ubangiji da wannan aya wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj shine Ubangiji subhanahu wata'ala bai sanya muku kunci ba, bai so ya kuntata muku ba, da ya umarce ku da ku yi kaza ku bar kaza, domin ya ɗora muku ne abin da za ku iya yi. Wato dokokin Allah da ya saukar ya ce ku yi kaza ku bar kaza, ba ya nufi ya kuntata muku ba, ya ɗora muku ne abin da za ku iya yi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora wa wani rai sai abin da zai iya. Saboda haka dukkan wani abin da yake mai kunci ne a cikin sauran addinai da suka gabaci musulunci, musulunci ya sauke shi. Kamar yadda Allah ya sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa wa yadahu anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sauke musu nauyin da yake kansu kuma kukuban da suke wuyayensu. Wasu malamai suka ce wannan shine ma'anar wannan gabar wa ma ja'ala alaikum fi din min haraj, wato Allah subhanahu wataala bai kallafa muku wani abu mai kunci ba a cikin addini. Duk wani abin da ya dora muku a addini to za ku iya yi. Shi ya halicce ku, shi ya san da ya halatta, da ya halitta, ya san abin da za ku iya yi, ya san abin da ba za ku iya yi ba. Don haka duk abin da ya ce ku yi za ku iya yi, duk abin da ya ce ku bari za ku iya bari. Daga cikin malaman da suka fassara ayar da haka akwai al-Baydawi a cikin littafin sa Asrarut Tanzil, haka nan akwai Ibn Kathir a tafsirin sa Tafsir al-Qur'an al-Azim, da As-Sa'di a tafsir Taysir al-Karim ar-Rahman, da kuma Ash-Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan. Saboda haka idan muka duba za mu ga musulunci yana cike da sauƙaƙawa cikin lamura da yawa. Wujuhut taysir, fuskokin sauƙaƙawa da suke cikin musulunci masu yawa ne. Da cikin sauƙin da musulunci ya yi wa ‘ya'yansa shi ne ƙasar salati lil musafir. Yayin da matafi yake cikin halin tafiya, tafiya kowace iri ce, akan kowane irin abin hawa za ka yi ta, to wani yake ne na azaba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa: as-safaru qit'atun min al-azab. Kowane irin abin hawa za a yi amfani da shi wajen tafiya, to akwai wahala. To sai aka rage masa sallah mai raka'a huɗu ta dawo raka'a biyu, sannan kuma aka ba shi damar ya haɗa salloli wanda suke tarayya a lokaci, ya haɗa su a yayi su a ɗaya daga cikin lokutansu, ya haɗa azahar da la'asar, ya yi ko dai a lokacin sallah azahar ya haɗo da la'asar, ko lokacin la'asar ya jinkirta azahar ya yi ta a lokacin la'asar, wato ko jam'u taqdim ko jam'u ta'khir. Aka ba wa matafiyi wannan dama. Haka nan aka ba shi damar ya haɗa maghrib da isha'i, ko dai ya jawo isha'i ya yi ta a lokacin magariba tare da magariba, ko jinkirta magariba zuwa isha'i ya haɗa su ya yi tare. Haka da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samar da sauƙi a yau. Allah ce fa in khiftum farijalan aw rukbana. Idan kun shiga halin tsoro, to kuna iya yin sallar ko a tafi a ƙafafuwa ko a hawa. Ba tilasta muku sai kun sauko ba, kun yi sahu, kun kalli alƙibla sannan ku yi sallah. An ba ku dama ku yi ta a kowane yanayi.
Haka nan mutumin da ba zai iya tsayuwa ba, aka ce ya yi sallah a zaune. Idan ba zai iya zama ba saboda rashin lafiya, ce to ya yi a kwance ko a kishin gide. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce salli qa'iman, in lam tastati fa qa'idan, wa in lam tastati fa ala janb. Kai sallar ka a tsaye, don wannan shine farali ko rukuni daga cikin rukunan sallah, tsayuwa a cikin ta. Wa qumu lillah, wa qumu lillahi qanitin. Idan ba za ka iya ba, annabi ya ce to kai a zaune. Idan ba za ka iya yi a zaune ba ma, ka yi a kwance. Idan ba za ka iya yi a kwance ba, to ka yi ishara, ka yi nuni kawai da kanka ko da ainihin idanka. Haka ne yana daga cikin sauƙi da musulunci ya yi wa 'ya'yansa. A irin wannan wata da Allah ya farlanta azumi ga kowane musulmi mai iko, wanda babu wani bashi, ta kai rangwame ga wanda ba ya da lafiya ko matafi. Domin kana da kuma fariƙa da lafiya akan halin tafiya, to ya sha azumi sai ya biya a wasu kwanakin na daban. Haka yi wa wato matafiyi da mara lafiya rangwamen ya sha azumi ya biya a wani lokaci. Haka nan wanda yake, matar da take da ciki ko take shayarwa, idan ya zanto azumin ya sa ta galabaita, ta wahala matuƙa, to tana iya barin azumi. Saboda tana da ciki tana shayarwa, sai idan ya zanto wahalar za ta kai da ta iya dole ce ta ci. Yawancin mata haihu, wato ciki ta ce mace ciki ba ta yi azumi, haka shayarwa ta da ita tana shayarwa ta yi azumi. Rangwame aka yi mata idan azumi ya ta ce wanda suke yin da wahala. A madadin wanda ce fatawar Allah ya malamin su sha rama a lokacin shi ne al-kabir ko shaykh, الشيخ الكبير, tsohon tukun da ba zai iya yin azumi ba. Lafiyarsa ta tsananta kuma a ya ciyar da miskini a gurbin kowane azumi ɗaya da zai sha. Wannan ne daga cikin sauƙin da aka samu. Yana daga cikin sauƙin da musulunci ya ba wa ‘ya'yansa. Ya taimama a lokacin da aka rasa ruwa, alhalin mutum ba shi da alwala ko kuwa a samu ko ba shi da ruwan da zai yi wanka, ko ba shi da alwala, ba ruwan da zai alwala. Shi kenan sai aka shar'anta masa ya yi taimama. Wannan taimama za ta halatta masa yin sallah ne ko sallarsa da ita har lokacin da zai samu ruwa. Ko kuma yana ganin ruwan Tanki tsakaninsa da ruwan ba zai iya kaiwa gare shi ba, ko wata dabba mai faɗa sai ruwan yake, ko wasu makiya ba ma ko ba shi da ƙarfin da zai kwata, sai ya taimama. Duk wani sauƙi ne da musulunci ya samu. Bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj. Haka ne daga cikin sauƙi da musulunci ya samar wa 'ya'yansa shine shafa akan huffai, shafa akan huffi guda biyu da mutum zai sanya a ƙafarsa bayan ya sa su da alwala, wato ya yi alwala sannan ya sa su a ƙafarsa. Duk sanda alwalar shi ta karye, ba sai ya kuma cire su ba, in zo wanke ƙafa sai ya shafa a kansu. Haka nan idan alwalar ta kuma karyewa, ya kuma yin shafa a kansu duk sanda ya zo jaddada alwalarsa. Idan mazaunin gida ne, yana da awa 24 daga lokacin da ya fara shafa na farko har zuwa wannan lokaci da da ƙarfe 4 ne na yamma misali ya fara shafar, sai wani 4 da yamma sannan zai cire su daga kansa. Tafi kuma awa 72 yana da dama ya ta shafa. Yadda ya ce ta same shi, ko kaga wannan mai ɗungurungurum ce, sai ka yi wanka gaba ɗaya, ba zai yi ka ba kofi a gaban ka. Haka nan safa da mutum zai sa tana ɗaukar wannan hukunci. Haka nan takalmi sau ciki wanda zai rufe mahallin farali, wato zai rufe har idon sawu, wanda sojoji sawa ko yan sanda, an san an dai gane shi. To shi ma da ya zo da shi da ‘ya'yansa, yana daga cikin sauƙin da aka zo da shi ne ibahatu mahzur lid darura, abinda aka hana maka sai wata larura ta faru aka sai a halatta maka. Kamar mutumin da yake tafiya a ƙungurmin daji, ba gida gaba ba gida baya, guzurinsa ya yanke, ya rasa abin da zai ci sai mushi. An halatta masa ya ci wannan mushen gwargwadon yadda zai kawar da yunwa da take tattare da shi. Duk wannan sauƙi ne da musulunci ya samar wa da 'ya'yansa. Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa ma khuyyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa ba taɓa ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi tsakanin abubuwa biyu ba, sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi matuƙar bai zama wata ba. Da farko abin da ake da zaɓi a kansa shi ne abin da nasi ya nuna cewa kana da zaɓi a kansa, domin mai ba da zaɓi shi ne Allah da manzansa. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Allah ce babu ba ta yiwa da mu'mini namiji ko mace yayin da Allah ya hukunta wani al'amari suna da nasu zaɓi. Shi kaga mai ba da zaɓin shi ne wa? Shi ne Allah da manzansa. Addini ya cika, duk abubuwan da suke da hukunci iri ɗaya, shari'a ta ba wa mu'mini zaɓi a cikin waɗannan abubuwa masu hukunci iri ɗaya, to ya halatta musulmi ya zaɓi abin da ya fi sauƙi gare shi. Kamar mai kamar kafaratul yamin misali. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci kafaratul yamin wa kafaratu it'amu 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabah, faman lam yajid fa siyamu 3 ayyam, dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce kafarar rantsuwa ga wanda ya rantsuwa sannan ya karya rantsuwarsa, ce ba zai yi ba kuma ya yi, ko ya ce sai na yi kuma ya ƙi, wanda ita ce rantsuwar da zai yi wa kafara. To in ya karya rantsuwar kan abin da ya ce ba zai yi ba sai ya yi, ko abin da ya ce sai ya yi kuma sai ya fasa yi, kaga ya karya rantsuwarsa. Allah ce to kafara sa it'amu asharati masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum, ciyar da miskinai 10 da kamar da tsakanin abincin kuke ciyar An baka zaɓi a kan ciyarwa ko tufatarwa ko ‘yan tabawa ko bai ba. Ba duk wanda ka ga ya fi maka sauƙi sai ka zaɓa. Nan shari'a ta baka zaɓi, au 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 yana nufin zaɓi, au lin takhyir. Sai Allah ce faman lam yajid, wanda bai samu ɗaya daga cikin ukun nan ba da zai zaɓa, fa siyamu thalathati ayyam, to sai azumin kwana 3. To kaga a ina ne shari'a ta baka zaɓi? A abu uku na farko su a cikin su shari'a ta baka zaɓi. Bata baka zaɓi ba tsakanin ciyarwa da azumin kwana 3. Ba zaɓi a nan. Da yawa mutane in suka yi rantsuwa suka karya sai ce to azumi ya kama. A'a, kuma bai kama shi ba. Sai fara kama shi Ciyarwa ko tufatarwa ko yan tabawa.
Sai ya rasa.
Ɗaya uku nan ya kama shi da farko. Sai idan ba zai iya ɗaya uku nan ba, sannan zai gangaro zuwa azumi. Shi azumi ce Allah ya fa lam yajid, ya sanya kaidi, ya sanya sharaɗin rashin samun ɗaya daga uku nan. Kaga anan mutum ba zai ce ai an ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, in aka ba shi zaɓin abu biyu ba, yana zaɓin mafi sauƙi, don haka ni na zaɓi azumi. A'a, anan ba a baka zaɓin ba. Anan abubuwan da aka baka zaɓi su ne uku na farko, sai idan ɗaya daga cikinsu ya gagara ba zai yiwu ba, sai ka gangaro zuwa na ƙarshe, shine azumin kwana 3. Don haka a daina wannan kuskure, wanda ya rantsuwa ya warware ta, to ya ɗau ɗaya daga cikin abubuwa uku da aka faɗa, shi zai fara yi. Sai idan ya zanto ba shi da halin ya ciyar da miskinai 10, ba shi da halin wasu tufafi, ba shi da halin yanta bawa, ko ma yana da halin ba bawa da zai yanta yau, shi kenan sai ya dawo zuwa ga abu na ƙarshe da aka faɗa, shi ne azumin kwana 3. Amma wasu daga cikin waɗanda suke naɗa kansu a jihar bayan malamai sun yi saɓani a kan wani ce zai ce to ai annabi yana zaɓin su sai ce da ita zai yi fatawa. To wannan baya da cikin addinin Allah, wanda ya saba wa addinin Allah. Wannan ba shi ne abin da ake nufi da taysir, sauƙaƙawa da suka zo a cikin nasi. Kamar da na gaya muku, mai ba da sauƙin shi ne Allah, ba wani ne kawai zai shaƙi iska ya bushanci ya ce ya ba da sauƙi ba. Allah shi ne ke duk abubuwan da na karanto ko na ambata a baya na sauƙaƙe-sauƙaƙe da aka samu, dukkan su nusus ne, dukkan su maganganu ne na Allah da manzansa, su suka ba da wannan sauƙi. Ba ni mai magana ne ce ba wani malami ne kawai ya shaƙi iska ce ya yi wa musulunci ba musulunci addini shi yake cewa ga yadda za a yi shi akan shuraka shara'u lahu min addini. Haka bai ci wannan maganar Allah da manzansa wanda ita ce ake cewa nassi, maganar Allah da manzansa. Sannan malamai su kuma suka yi tasu magana kamar yadda suke cikin Masa ko ga da nasi ya zo gare su. Wala su yi ijtihadi, su yi iyaka da ƙoƙarin su su gano hukunci, su lalubo hukunci a Qur'ani da Sunna. Suna iya su dace wanda hakan shi ya yawa can, suna iya kuskure wanda wannan daban ne. To akan abin da suka yi kuskure ba a ɗaukar shi a matsayin addini, in ya bai iya cewa kuskure su. Annabi ya faɗi shi yana yin daidai da kuskure. اجتهد الحاكم فأصاب فله أجران، وإذا اجتهد فأخطأ فله أجر. Nabi ya tabbatar da cewa mai neman hukunce-hukunce na shari'a yana iya yin daidai ya samu lada biyu, yana iya yin kuskure ya samu ɗaya. Ba haka waɗanda za su sanya maganganun malamai su ne abin da za su kalla su zaɓi wanda ya fi sauƙi, da wanda ba addinin Allah suke yi kan zuciyarsu suke yi. Wannan shi ne abin da malamai a baya suke kiran shi tatabbu'ur rukhas, bin sauƙaƙe-sauƙaƙe na mazhabobi, ba ruksa shari'iyya ba. Ko ya ruksa shari'iyya ce an sauƙaƙe maka abu kaza kamar wanda da muka ambata, ka yi tafiya ba ka damar ka yi ƙasar, ba ka da lafiya, ba ka damar ka ci abinci, wannan duk rukhas ne shari'iyya. Shari'a ce ta kawo wannan sauƙi. To amma akwai tatabbu'ur rukhas, bin sauƙaƙe-sauƙaƙe na mazhaba ko na maganganun malamai a cikin mazhaba ɗaya ma. Wannan babu shakka abu ne malamai da biyu cewa Allah ne ka riƙa bibiyar ya maka ya maka sauƙi ba san zuciya ba, hukuncin Allah ke ba. Malamai su ce wannan abu Allah bai da shi wannan haramun haramun haramun. Riƙa bibiya maganganu daban-daban da ta samu wata tafi maka sauƙi kawai ka ɗauka, ba wai kana neman dalili ne Allah ya fi so manzon sa yake so ba. A kai ne ke biye ba. Haka da malamin da za a kai masa dalilansu, sai ya duba wanda yake masa fatawa daɗi, ko ya lura cewa mai fatawar da yake so. Akwai wanda daga lafazin tambayarsa ma za ka fahimci me yake so ka gaya masa daga lafazin. Wani abu ne yana son halatta masa, zai fara buɗe tambayarsa, malam zai halaccin kaza, ba ga shi halacci yake, malam zai halacci kuma haramta yake su, malam zai haramcin kaza. Mutum daga tafi lafazin tambayar za ka fahimci ina ya fi karkata. Wani kuma cikin harkar samun sani, in ya yi tambayar inda ya tafi masa sauƙi, to idan mutum ya zanto zai riƙa kallon mai tambaya da irin abin da mai tambaya yake so a gaya masa, sannan sai ya zaɓo cikin maganganu na malamai wanda ta yi kusa da jin daɗin wanda zai yi wa fatawa, sai ya faɗa masa fatawa da ita. Babu shakka wannan ba addinin Allah ke hidimtawa. Ibn Hazm a cikin littafin Al-Ihkam ya yi waya da sanadi sahihi zuwa ga Sulaiman ibn Bilal At-Taymi, ɗaya daga cikin malaman Madina, ɗaya daga cikin tabi'ai, malaman tabi'ai na Madina, yake cewa law akhadta bi rukhsati kulli alim ijtama'a fika sharru kullu. Idan ka ce zaka bi sauƙin kowane malami, to duka sharri ya tattara kan, saboda addinin naka gaba ɗaya zai lalace. A komai naka sai ka je ka yau ka ɗauki fatawar malam A, ko ka ɗauki malam B, jibi ka ɗauki malam C, kuma duk sauƙi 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 sauƙi, to addinin naka gaba ɗaya sai ya sanarci ya lalace. Shi ne ma'anar ijtama'a fika sharru kullu, duk sharri sai ya haɗu a kanka. Haka nan al-Auza'i, Abdurrahman ibn Amr, imamu ahli Sham, shi ma kamar yadda Al-Bayhaqi ya rawaito a cikin As-Sunan al-Kubra, yana cewa man akhadha bi nawadir ulama kharaja min al-islam.
Yadda ya magana da tsatsauran harshe wanda zai bi ɗaiɗaikun fatawoyin malamai, ya zaɓi wanda, ya zaɓi wanda, ya zaɓi wanda, ya ce to sai ya fita daga musulunci, sai ya ba musulunci, don gaba ɗaya abubuwan musulunci zai daidaita. Babu shakka in kana karatu za ka samu wani malami ya yi fatawa da kafarsa ta zami, ya yi fatawa ko ya fahimci wani ra'ayi da ba shi ne daidai ba, ba shi ne daidai ba, amma haka ya fahimta. Duka ma Al'amash Sulaiman ibn Mihran, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi ne, yana cewa ba dan dai kada ido ya mun yawa ba, ba zan yi sahur ba sai na tada da sallah asuba. To yanzu dan Allah ka yi fatawa, ka ɗau fatawarsa. Allah ya ce fa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Da zarar alfijir yake to aka ce ka dakatar, ciki ka ci gaba da azumi har zuwa dare, magariba ce. Amma shi ya fahimci wani abu daban, yake cewa ba dan laula khawfu shuhra lama tasahhartu illa ba'da salat. To ire-iren waɗannan suna nan, ka tsince su, ka tsince su, ƙarshe ka tattara su sai ka kamar musulunci duka. To shi ne abin da al-Auza'i yake faɗa, man akhadha bi nawadir al-ulama kharaja min al-islam. Sai za ka ɗauki maganganu ɗaiɗaiku na malamai, ka ɗau na wannan, ka tsinci na wannan, ka riƙa haɗawa, ko ka samu wani mai irin wannan tsince-tsincen ka maƙarƙare masa, ka ƙanƙami shi ne malamin ka, ni ai in ba wani yawan fatawa ba. Saboda mai saboda kullum shi fatawarsa shi ne ya sassauta maka ka ji daɗi. Ba ce babu sassauci ba, amma sassauci da musulunci ya zo da shi. Shi ne abin da muke a sahibu taisir ɗin shi ne musulunci. Ba wai kai ka ce ka rage wa mutane abin nan ba. الإمام الذهبي أشكال لتافي سير أعلام النبلاء إلى من تتبع رخص المذاهب وزلات المجتهدين فقد رق دينه. Wanda duk zai bi sauƙaƙe-sauƙaƙen mazhabobi da zamiyar da wasu malamai mujtahidai suke yi, suke samu a wasu fatawoyinsu, ya ce faqad raqqa dinuhu, wani addininsa ya yi laushi, ya yi yaushi, ya lalace. Saboda haka duk sanda aka samu saɓani, abin da aka yi da shi shine ƙarfin dalili. Ƙarfin dalili sai a rinjayar da magana da dalilin da ya fi zama ƙarfa, ya fi zama zahiri. Ba wai ana duba sauƙin abin da fatawar ta ƙunsa ba ko tsananinsa, ba wannan da yake duba ba a rinjayar da magana. Ba ka zo kana kawo maganganun malamai ba, kawai ka ga wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza. Ni na ɗau maganar wani saboda ta fi sauƙi. Kawai ba saboda ta fi ƙarfin dalili ba. Za a iya haɗa biyu to akwai dalili ga ƙarfafa masa zato da su. Wanda ta haɗa, amma kawai saboda kawai mai sauƙi ce sai ka ci karin jayar da ita ba tare da duba ƙarfin dalilin ta ba. Wannan ba daidai ba ne, kamar yadda yake faruwa ga wasu waɗanda suke aiki wa sha'anin fatawa. Al-Qarafi a littafin sa Al-Furuq yana cewa kullu shay'in afta bihi al-mujtahid fa kharajat futyahu fihi ala khilaf al-ijma' aw al-qawa'id aw an-nass aw al-qiyas al-jali as-salim 'an al-mu'arid ar-rajih la yajuzu li muqallidihi an yanqulahu ila an-nas wa la yufti bihi fi din Allah. Imam al-Qarafi قال من أصول ne, قال من fiqh ne, قال من malikiya ne. Yace dukkan wani abu wanda wani malami mujtahidi wanda ya isa yayi fatawa ya ba da bayanin hukunce-hukunce ya kai wannan matakin na mujtahidi, ya kai matakin irin su Imam Malik, su Imam Abu Hanifa, Ahmad, Shafi'i, Ibn Taymiyyah, ya kai wannan matakin ya ba da fatawa saboda mujtahidi ne. Shine nan Rafi yake cewa dukkan wani abu wanda malami mujtahidi ya yi fatawa da shi amma fatawarsa ta saba wa ijma'i, ko ta saba wa nassi, ko ta saba wa ƙa'idoji sanannu a gurin malamai, ko ta saba wa wani fitaccen ƙiyasi wanda babu wani abin da ya kore shi, ya ce to baya halatta ga Ga wani da yake takalidin wannan malamin, yana takalidin shi malamin, yana cewa shi mazhabarsa yake yi, baya halatta ya ɗauko wannan fatawarsa ya gaya mutane, ko kuma ya riƙa bayyana ta cikin jama'a, wala yufti bihi fi dinillah, ko ya fatawa da shi a addinin Allah. Je kaga ba kawai ana duba girman malami ba ne, ana duba me ya riƙe wajen ba da fatawarsa na dalilai ba. Saboda haka kawai saɓani, zalla saɓani akan matsala, ba shi yake nuna abu kaza halal ne. An yi saɓani to ya nuna abin nan ba matsala tunda an yi saɓani. Ba kowane saɓani ne yake zama uzuri ba ka riƙe abu, don wasu suna ɗaukar saɓani hujja ce ta khilaf, ta ibaha. Wato idan abu aka yi saɓani a kansa, wani ce haram, wani ce makaruhi, wani ce halal, sai ce to tunda an yi saɓani kenan a bar mutane su ci gaba da yi. Wani ya hana, wani ya halatta. Ce to tunda an saba shi kenan, wannan saɓanin ya ba da dama a halatta. Wannan kuskure. Saɓani shi a karan kansa ba hujja ce da take nuna abu kaza halal ne ko abu kaza haram. Wasu kan ɗauki amfani da saɓani su hana, wasu yi amfani da saɓani su halatta. Mai ce tun da an yi saɓani wasu sun hana, to ka bari kawai. Wasu ce tun da an yi saɓani wasu sun hana, wasu sun halatta, to kawai a bar mutane su gaba da yi, tun da akwai wanda ya halatta. Saɓani ba hujja ba ce lil ibaha. Al-imam shatibi, Abu Ishaq Shatibi, aw Abu Abbas Shatibi, cikin littafin sa al-Muwafaqat ya yi magana akan wannan, da yake cewa wani saɓani abin ya ce ya wuce iyaka, hatta sara al-khilafu fil masail ma'dudan fi hujjati al-ibaha, har ya zanto kawai wai wani da ya ga ake saɓani a cikin al'amari ko wata matsala zai riƙi wannan sabanin dalili ne na ya halatta wa mutane. Ya ce wa waqa fi ma taqaddama wa ta'akhkhara min az-zamani al-i'tibar fi jawaz al-fi'l ala kawnihi mukhtalaf fi bayna ahli al-ilm. Yace a da da yanzu an samu waɗanda da zarar aka samu saɓani akan wata matsala zai zama sabanin hujja ce ta halatta wannan abu. Ba wai kawai a yi mura'atin shi saɓanin ba, a'a, bal fi ghairi zalika, a yi mura'atin sa wajen a halatta ko a hana. Wa rubbama waqa al-ifta'u bil mas'alati bil badi, tana yi wa mas'ala a samu fatawa daga wani malami ya ce ba kyau kada a yi abu kaza, fa yuqalu, sai wani ya fito ya ce da shi a dan me zaka hana abu kaza bayan kuma ka san mas'alar saɓani ce akai akan ta? Sai ya mai da sabanin hujja ce da zai soke maganar wanda ya hana. Wanda shi ne abin da Shaɗibi yake faɗa. Lima tamna'u wal mas'alatu mukhtalafun fiha fa yaj'alu al-khilafa hujjatan fi al-jawaz limujarrad kawnihi aw kawniha mukhtalafan fiha. Dan kawai an yi saɓani akan mas'ala, to shikenan sai ya zama ya riƙe wannan saɓani ya halatta. Ba wai saboda wani dalili ba, la li dalilin yadullu ala sihhati madhhab al-jawaz. Ba dan kawai yana da wani dalili da yake nuna cewa mazhabar halattawar tana da inganci ba. Ba wannan ba ne kawai tunda an yi saɓani ba kawai kai da mutane su ɗauki abin da ya musu su yanke shi. Wannan ba daidai ba ne. Wala li taqlidi man huwa aula bit taqlidi min al-qawl min al-qa'il bil ba kuma ya dubi cewa wanda ya hana din ba, shi wancan da ya halatta din ya fi cancanta a ɗauki maganar daga bakinsa, a ba don wannan ba. Yace wa huwa aynul khata'i ala shari'a haythu ja'ala ma laysa bi mu'tamadin mu'tamadan wa ma laysa bi hujjatin hujja. To wannan shine zunzurutun kuskure da za a yi a shari'a, a sanya abin da ba abin dogaro ba a mayar da shi abin dogaro, abin da ba hujja ba ya zama hujja. Saboda haka za ka samu cewa malamai sun yi gargaɗi akan wannan tintin. Al-Khattabi, Abu Sulaiman Al-Khattabi, a cikin littafin sa Ilamul Hadith ko A'lamul Hadith, sharhin Sahih Bukhari, a mas'alar al-bitru shine nabizul asal. Nabizul asal shine aje abin zuma har ta ainihin kai matakin da za ta iya bugarwa, ko a jefa wasu abin da tamar a cikin zuma ko wani abu ne wanda suke mutanen Yaman ne suke irin wannan, shi da suke cire sa albita da bezul asal. To ya kawo maganganun malamai, sai yake cewa malamai sun yi saɓani game da wannan, duk da cewa sun yi haram, sun yi ijma'i akan cewa giya ta inabi haramun ce, amma sun yi saɓani akan abin da ba na inabi ba, abu bai bugawa amma ba na inabi ba. To sai yake cewa واختلفوا فيما سواه. Wannan wanda cikin malamai ne ke faɗa haka, Khattabi yake kaito maganar sa, واختلفوا فيما سواه، حرمنا ما اجتمعوا على تحريمه وأبحنا ما سواه. Abinda suka yi da ijma'i akan haramcin sa mun yadda haram ne, wanda kuma suka yi saɓani a gurin mahalal. Shi ne Khattabi ya ce wa hadha khata'un fahish, wanda ko kuskure. Allah subhanahu wata'ala ya umarci waɗanda suke jayayya akan wani abu, wani ya ce eh, wani ya ce a'a, wani ya ce haram, wani ya ce halal. Allah ya umarce su cewa su koma zuwa ga Allah da manzansa. In tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Da abin da kuke jayayya akan sa ko menene shi, ku koma zuwa ga Allah, shine littafinsa, ku koma zuwa ga manzo, shine sunnarsa, hadisansa. Yace walau da zai ma zahaba ilai hadha al-qa'il, da a ce abinda wannan mai magana ya zai zama haka yake, yace to la qulna la lazima mithluhu fi ar-riba was-sarf wa nikah al-mut'a, لأن الأمة قد اختلفت فيها. Yace to da maganar nan tashi shi kenan za ta yi aiki akan wasu matsaloli na riba da wasu suke ganin ba riba a cikin kaza, kamar maganar da ake kaitowa daga Ibn Abbas, la riba fi nasi, abin da la riba fi nasi'a, la riba nasi'a, la riba fadl, abin da yake ita riba fi nasi'a. A gurin sa ribar nasi'a ita ce kawai riba, ba ribar fadl ba. Wanda kuma wanda ya saba wa ijma'in malamai duka da nusus da dama, shi ba Ibn Abbas din an rawaito cewa ya dawo da kan wannan magana. Haka nan nikahul mut'a da wasu ke halattawa, da shi ke sai a ce duk an yi saɓani, wasu ce halal ne, shi ke nan amma mutane su je su yi nikahul mut'a, auren mut'a, auren mutum gani. Ya ce to kaga wannan abu ne wanda yake da muni ƙwarai da gaske. Shi yasa maganar cewa an yi saɓani ba hujja ba ce. Hujja shine qala Allahu qala rasuluhu, da abin da al'umma suka yi ijma'i a kansa, da abin da kiyasi sahihi ya tabbatar. Wannan shine abin da shi Al-Khattabi yake faɗa, har ma ya ci gaba da cewa wanda zai riƙe irin wannan hanya sai idan an yi saɓani ya amfani da saɓanin malamai ya riƙa halatta abubuwa ga mutane, ya ce to babu shakka wannan yana bin son zuciyarsa ne da abin da ransa yake so kawai. Yana ɗaukar maganar da take daidai da son zuciyarsa ita ce hujja, saboda haka sai ya kare ra'ayinsa da ita, kuma ya ci gaba da bin son zuciyarsa, ba wai ya bi taƙawarsa ba, sai ya bi hawahu. La tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Allah ce kakkabi wanda muka gafalar da zuciyarsa gaban ambatan gaban tuna, ya riƙa bin san zuciyarsa, al'amarinsa ya tabbata da a sakwarkwace a lalace. Haka nan al-Imam Shatibi cikin al-Muwafaqat ya kuma ƙara nana da jaddada cewa babu maganar zaɓi dan kawai an yi saɓani a mas'ala ka zaɓa ka ce ita tafi maka sauƙi. Yace laysa lil muqallidi an yatakhayyara fi khilaf. Wanda yake takalidi, wato yake bin wani malami, ba shi da damar kawai dan an yi saɓani ya zaɓa. Kama idan ikhtalafa al-mujtahiduna ala qawlayn, kamar a samu malamai masana sun yi saɓani akan wata mas'ala zuwa magana biyu, fawaradat zalika ala al-muqallid, sai wannan maganganun biyu su zo ga wani wanda yake bin waɗannan malamai ya yarda da ilimin su, sai maganganun nan biyu sai su zo masa, sai ce to bari kawai ya zaɓi wacce ta yi masa sauƙi. Ya ce ba shi da wannan dama. فقد يعد بعض الناس القولين بالنسبة إليه مخيرا فيهما.
Wasu daga cikin mutane suna ga kamar zai zaɓa cikin maganganun malaman nan guda biyu. Kama yukhayyaru fi hisab kafara, kamar yadda kafarar rantsuwa din can aka ba shi zaɓi, ko wannan ko wannan abubuwa uku. Fa yattabi'u hawahu, daga nan sai ya bi son zuciyarsa. Wa ma yuwafiqu gharadahu duna ma yukhalifu, sai ya bar abin da ya saba wa manufarsa ya ɗauki wanda ya yi daidai da manufarsa. Sannan malam ya ce fa inna fi masail khilaf dhabitan qur'aniyya yanfi ittiba' al-hawa jumlatan. Shatibi ya ce mas'aloli da aka yi saɓani a kansu akwai ka'ida ta alqur'ani wanda ita ce take kore bin son zuciya, take kawar da bin son zuciya. Wa huwa qawluhu ta'ala, wannan ka'ida ita ce fadar Allah, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Saboda haka al-muqallid wanda yake bin wasu malamai, idan aka samu malamai biyu sun yi saɓani, sun yi munaza'a, sun yi jayayya akan wata matsala, to wajibi ne ya mai da ita zuwa ga Allah da manzansa, ya koma zuwa ga dalilai na shari'a. Ya ce wannan shi zai hana shi bin san zuciya da bin sha'awar zuciyarsa. Ya ce amma in ya zaɓi ɗaya daga cikin maganganun nan guda biyu ko mazhabobin nan guda biyu da san zuciya da sha'awarsa, mala ya ce to wannan mudadun lirruju ila Allah wa rasul, ya saba wa cewa da aka yi a koma zuwa ga Allah da manzansa. Saboda haka ai hattara, musamman yanci ranar fatawa da suke yawa a wannan zamanin, mutane ba sa tsoron fatawa. Fatawa tana da abin tsoro. Da a sa ka kai fatawar yini ɗaya, gara ka shekara tana karantarwa. Saboda karantarwa dama abin da ka gane shi za ka zo, amma fatawa kawai za ta jeho maka abubuwa ne kala kala. Wani a lokacin ma ka fara jin wannan matsala, a lokacin ka fara jin wannan sarƙaƙiyar. To wani ba ya da tsoron Allah da zai ce masa musamman a yanzu. Wani ya bai da kanshi malami ne mai gani har hanci, haka yake kallon musulunci. Faɗar ban sani ba ko abin da in ƙara bincike ko sai na duba, ba ɗabi'a sa ce, yana ganin ko ba baya ne, saboda ana zuga shi. Saboda ka ba ka taɓa jin ban sani ba ko a bari in duba ko sai na sake bincike. Wanda wannan ɗabi'a ce ita kuma ta malamai wanda suka ƙoshi suka san abinci. Suna jin tsoron fatawa da sakin ragaba, sakin akala ta ba da fatawa iya kowa sai yi kujera sai ji da fatawa. Ko kan mu da ba yadda muka iya. Ba wannan ba za mu yi. To amma in ka bari gurin kuma sai waɗannan da ake tsoron su zo su ta ƙara dama abubuwa su su kankare gurin. Da mutane dole su yi tambaya, dole su yi ba ba ma ya hattara, ai hattara kuma ɗaliban ilimi su kar su ɗauka fatawar ita ta sauƙi. Ɗalibin ilimi ya ɗauka fatawar ta fi sauƙi. Saboda haka sai ƙirƙi kujera ita masa fatawa iri iri, kuma kowace fatawa aka yi masa yana da ansa. Ko ba ya da ansa zai sai da ƙirƙiro ansa nan take baya. Ya so komai ta bajja ba kwanta. Ba ya tsoron rigima. Ai ta rigima da shi kuma gashi an gano ba rigima. Saboda haka addinin musulunci kamar yadda aya ta ce mata ala alaikum fi dini min haraj. Ba ta sa ko ce addini ba. Saboda haka dukkan masail na shari'a ta zo da su sauƙi. Domin idan ba za ka iya yi ba an sauƙaƙe maka fattakullaha mastata'tum kaga akwai sauƙi. Amma al'asulu a cikin komai babu tsanani a cikin. Kuma zaɓen abin da ya fi sauƙi shi ne wanda shari'a ta ba da zaɓi a kansa. Ya kamata a riƙe wannan gaɓar. Duk abin da aka ce ka zaɓi wanda ya fi sauƙi shi ne inda shari'a ta ba ka zaɓi. Ba kawai ne da zaɓa maka maganganu wanda suka saba shari'a bai ce shi ya fi sauƙi. Idan haka to za ka shiga, wato zai kai kai baro, za ka jefa kanka ramin halaka. Abdullahi ɗan Abbas yana cewa an ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyul adyani ahabbu ila Allah, wani addini ne ya fi soyuwa a gurin Allah? Qala al-hanifiyatu samha, addinin da ya kauce wa Barna, ya kauce wa shirka, sannan kuma mai sauƙi daga cikin sauƙin addinin Allah ya sanya duk mutumin da ya zunubi kowane iri ya tuba ya nemi gafara Allah. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Babu sauƙin da yake wannan. Duk abin da za ka saba Allah shi yau ka tuba ka ce ka daina, kai da dama, ka watsar da wannan barna da kake, ka koma Allah zai yi. Masu zagin Allah dare da rana suna ce Allah yana da mata, yana da ɗa, ya haihu ɗaya, uku, waye. Allah ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna Allahu. Ba za su tuba ba. Allah ta yi tuba ke wai ba za su tuba ba su nemi gafarar Allah. Allah bai gafara. Suna zagin shi, yana musu ta yi su tuba ya karɓe su, su tuba ya karɓe su. Malamai suke cewa akwai wanda ya kai Allah tausayi? Suna kashe masa bayan waliyansa, yana yi musu tallar tuba. Na ladina fatanu mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu. Kashe musu bayan sa suke a bayan su ta yi su tuba. Saboda haka babu addini da yake da irin wannan, ko a zamantakewa mu babu irin wannan, zamantakewa da kowa mu da wannan, ko jam'iyyar ce na siyasa, in ɗaya wa ɗaya jam'iyyar barna, in ya dace zai da ce ba za mu karɓe ka ba, kada ba za mu karɓe ka ba. Allah kuma tai yake cewa ku zo, yana gafarta, shi zai yafe. Lokaci ya yi, za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya bai mana. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.